Wata aka kamun ƙara wani kamfanin 'yan China wai ba sa bari a je a yi sallah azhar da la'asar. Sai muka sa wani mai tarjama, wani yaro da ya karatu a China ya zo, muka kira su. Yaya ba kwa bari mutane su je su sallah? Suka ce abin da aka yi da su, za su yi aiki 6 to 6, su aikin su 6 ne zuwa 6 non stop, su ba su zo wasa ba. Suka ce aka ce ana sallah sau biyu, suka ce a gaya musu minti nawa ake yi, ko awa ɗaya ne, su a gaya musu awa ɗayan nan kawai a da aiki. Aka gaya musu minti 15, minti 15. In wani ya tafi sai ya awa ɗaya, tafi ban ɗaki kafin ya kama ruwa, in ya gama sai ya kama nafila, wani ya zauna yana jan carbi a cikin aikin mutum, kana ja masa carbi. Su haka sai suka ga abin ya zama ana musu ha'inci da ana amfani da sallah ana musu ha'inci. Suka ce to abu zai yi ba, mun ba ku awa ɗaya ku ci abinci ku yi sallah da la'asar da yake ba cin abinci, an ba ku minti 15. Duk wanda ya ƙara ya rage wani abu a ciki, to a cikin albashinsa. Kuma dama kullum suke biya, in kai aiki yau, yau za a biya ka. In 2,000 ne, duk kullum za a baka 2,000 ka. In uku kake, kullum 3,000. In 1,000 kake, kullum za su baka 1,000 ka. Shike dan baka dawo gobe ba, shikenan sai a sa wani abu. Shi ne suke faɗa, suka ce su fa sun ga mutanen mu fa da wasa suke yin abun fa. Su fa kuɗi suka zo fa nema, kuɗi fa, ba maganan wasa. In an tura ka neman kuɗi, fita za ka je ka yi shi bil haƙƙi, sai ka zama chief za ka fara bacci. Sai sun taru, to sai ka zo ka ta baccin ka, ka sa wani shi ma ya je ta wahala. Amma yanzu da baka da su, to ba lokacin bacci ba ne, ba lokacin kasala ba ne, ba lokacin wasa ba ne, ba lokacin rashin ƙwazo ba ne.